Siyasar 2027 za mu iya cewa kusan kullum batun ƙara sabon salo yake yi. Musamman a jihohin da gwamnoninsu suka kammala wa'adinsu zango na biyu kamar da tsarin mulki ya ba su dama. Mun ga abin da ya faru a jihar Nasarawa, inda gwamnan jihar ta Nasarawa, wato Injiniya AA Sule, ya nuna inda yawun bakinsa ya karkata, wato wanda yake so ya gaje shi, ya gaji buzunsa a matsayin gwamnan jihar Nasarawa a shekarar 2027, wato Sanata Wadada. Wanda za mu iya cewa dai mun ji kamar yadda ɗaya daga cikin jagororin siyasar jihar, wato Sanata Almakura, ke cewa ba a tuntuɓe shi ba lokacin da gwamna ya wannan abin, amma fa gwamna na da 'yancinsa ya ce ga wanda yake so. Haka jihar Katsina, ita za mu iya cewa dai gwamnan zango na biyu yake nema, shi baya cin wannan, amma fa akwai kujeru na majalisu wanda ake zawarcin waɗannan kujeru. Mun ga ɗan gidan tsohon shugaban ƙasa Murgaye Muhammadu Buhari, wato Yusuf Buhari, ya nuna sha'awarsa ta tsaya takarar ɗan majalisar tarayya a yankin Daura da Sandamu, wanda lokacin da ya kai wa gwamna ziyara, gwamna fa ya fito ya ce shi fa ba zai ci amanar Buhari ko iyalansa ba. Da haka watakila shi ma an ga inda yawun bakin gwamna ya karkata. Duk fa da cewa ka kumanta jam'iyya ta ce babu automatic ticket, amma dai ana ganin wannan kawai wani abu ne da ake cewa formalities. Za a iya cewa gwamnonin nan su ne masu wuƙa da nama, wanda suke so su yi takara su za su ba wa takara. Wasu jihohin da mun ji gwamnonin sun yi gum da bakinsu, a wasu jihohin ma fa gwamnonin sun yi balaguro, wasu ma sun bar ƙasar ɗauke da jan bironsu. Wataƙila ana sa ran inda suka tafi wannan jan biron zai aiki. Wataƙila za mu so mana labari cewa fa ga wanda suke su gaje su a takarar gwamna, sanatoci, 'yan majalisun tarayya, wala Allah ma har da kansuloli a wasu jihohin da ake batu. Amma fa har yanzu fa jam'iyya ta ce babu automatic ticket. To shin ire-iren wannan gwamnonin ma da suka nuna inda yawun bakin su ya karkata, da ma wanda ba su nuna ba, da wanda suka yi balaguran da ɗauke da jan biron su, shin ya za su ƙare da wannan batu na jam'iyya? Za su zo su ce dole ga wanda suke so, ko za a bar al'umma su yi zaɓe ne? Kun san dai tsarin siyasar Najeriya fa. Dama fa an ce abin da gwamnoni suke so shi yake tabbata. Duk za mu iya cewa shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu a ranar Alhamis da ta gabata ya gana da gwamnonin jam'iyyar APC gabaki ɗayansu. Kuma rahoto da ke cewa ya yi kira a tabbata an yi zaɓen fitar da gwani cikin kwanciyar hankali. Anya a wasu jihohin ko ba za a kai ruwa rana ba? Anya a wasu jihohin ba za a samu abin da ake cewa antifati ba? Tunda mun ga fa inda wasu gwamnonin fa suke magana, da ma kuma masu jan biro. Mu dai jira mu gani. Ku bayyana mana ra'ayinku. Shin a jihohin ku ma wa ma kuke so ne ya gaji gwamnan in ma zai kammala wa'adinsa? Musamman jihohin da gwamnonin suke son su kammala. A jihohin arewa maso gabas fa ina tsammanin gwamnonin karan katakaf ɗin sun ga cire ƙwaya ɗaya, dukkanin sababbi ake so a zuba. A jihohi na arewa maso yamma, ina kusan za mu iya cewa su dama wannan dukkanin sababbi ne gabaki ɗaya, duk zango na biyu suke nema. To shin ya za ta ƙare ne a jihohin da gwamnati suka kammala wa'adi? Kuma ya za a ƙare ga 'yan majalisun tare da suka tsallako daga jam'iyyunsu suka dawo jam'iyya mai mulki da nufin samu automatic ticket, jam'iyya ta ce babu automatic ticket? Ya kuke kalla abin zai kasance? Ba har da ku inda muka saba haɗuwa.